Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake a cikin shirin lokacin shirin da har kullum yake ƙoƙarin zaƙulo tambayoyi irin waɗanda kuka turo domin a warware muku abubuwan da kuke buƙata, wanda shahararren malami Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo yake ƙoƙarin ba da fatawa ko kuma amsa muku tambayoyin da kuka aiko.
صلى الله على محمد صلى الله عليه.
A yau ma muna tare da Malam. Malam, a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo. Na'am.
A yau ma mujallar Matashiya za ta kawo muku shiri sabo akan irin tambayoyin da kuka turo domin ku ji amsoshinsu, inda za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya 08096399266, yayin da kuma a YouTube za ku same mu a mujallar Matashiya, inda kuma a gizagizan sadarwa za ku same mu a matashiya.com. Kuma ga masu ɗaukar nauyi ko kuma domin tarayya a cikin ladan aikin alkhairi, za ku iya tuntuɓar lambar wayar tamu ta 08096399266. Ni sunana Jamila Suleiman Aliyu, ni ce zan karanto muku tambayoyin a daidai wannan lokaci. Malam, mai tambaya ta farko yana cewa, shin malam, idan mutum shaiɗan ya ribace shi ya ɗauki tsawon lokaci bai yi sallah ba, to zai rama sallolin ne gaba ɗaya waɗanda bai yi ba, ko kuma yaya zai yi?
Ƙwarai kuwa, tunda har ma kake maganar ribata, sai mu ɗauka ba ganganci ba ne ba, amma an yi kuskure, an tafka mummunan saɓon Allah. Amma da gangan idan mutum lokacin sallah ya ƙi yin sallah da gangan, ba wai mantuwa ba ko wani ɗaukar hankali, wannan wajen Imam Ahmad bin Hanbal ba sai ya sake sallah ba. Wajen Imam Ahmad bin Hanbal kawai sai dai ya sake kalmar shahada, ya sake musulunta, saboda laifinsa ya kai ƙarshe a laifi. Duk mutumin da ya bar sallah da gangan to ya kafirta. Ba Imam Ahmad ne ya yi hukuncin ba, shi fatawa ya bayar ƙarƙashin faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: alfarqu bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara. Bambancin mu da kafirai sallah, wanda ya bar sallah ya kafirta. To kafiri baya rama sallah. Shi yasa Imam Ahmad inda gangan ka bar sallah to ba sai ka rama, saboda kafiri baya rama sallah, kai kafiri ne. Muni ya kai muni. To sai kuma ya ce shedan ya ɗau ya rinjaye shi, to sai mu ɗauka kayan mummunan saban Allah, sai mu ce ka ci gaba da rama sallah din, kai ta nadama kana istighfari, amma kar kai da haka kuma faruwa. Hatsari ne na ƙarshe. Bambancin musulmi da kafiri sallah. Abu biyu ne: kalmar shahada hanya ta ɗaya, hanya ta biyu kuma sallah. Ba a sallah sai an yi kalmar shahada. To wannan su biyun nan duk wanda aka same ka da shi ko ka rasa shi to ka kafirta. Saboda haka za ka rama sallah. Wanda ta ce fatawa Imam Malik cewa wanda ya wasa akan sallah ya rama ya istighfari. Saboda me? Yace ba za a shiga tsakanin bawa da Allah ba, a ƙara haɗa bawa da Allah. Amma fatawar Imam Ahmad tana nan har a gobe, kan haka wasu malamai suke, duk wanda ya bar sallah da gangan ba sai ya rama ba, kafiri ne, yanda kafiri ba ya rama sallah. Idan yanzu wanda ya taɓa musulunci ba zo ya kalmar shahada, ba a ce sai ya rama sallolin da ba, to kai ma dan uwansa ne, ka kafirta in dai da ganganci. Amma inda kuskure ko sharrin shaidan, sai kai nadama, kai istighfari, ka rama sallolin da kai wasa a kansu, kuma ka sa hankalinka kar haka kuma faruwa kuma, wallahu alam.
Na'am, shi mai tambayar da ya ce kuma menene ma'anar suna Zakawan? Daga Zakawan daga ƙasar Saudiya, Zakawana.
To Zakawan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ainihin me ake nufi fassararsa yanzu ba zan ce da kai komai ba, saboda akwai masdarin kalmar larabci yana samun hanyoyi da dama. Amma dai almuhimmi Zakawan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabi ne mashhuri. Kuma abin da zan ɗora ka a kai, al'aslu fil ismi al'alam, asalin suna kawai lamba ce a ganewa ne. Iya shi ne manufar suna, ba sai an ce menene kasan sunan ba. In ka samu damar sanin wannan ka sani, amma babu dole a ciki. Saboda me? Alam ake nufi. In ka ce sai ka bi wannan to za a yi tuƙa da warwara. Muhammadu Dahiru, akwai wani sunansa Muhammadu, asalin Muhammadu ne Muhammadu mai godiya. To wani kuma baya gode Allah, sunansa Muhammadu.
Ba za ka ce ba za a ce da shi Muhammadu ba, saboda me? Ba wannan ake nema ba, alam da ake nema. An ce Muhammadu ya waigo ya ce da shi ake. Ka ba da labarin sunan Muhammadu, ka gane, a gane wanda shi kake. Sunan wani kuma Ɗahiru, in an ce Ɗahiru wane kenan, in ka ce Ɗahiru yana kusa zai waigo da shi kake. Amma ba zai hana a samu kuma me Ɗahiru mai tsafta, to ba zai hana kuma a samu ƙazami Ɗahiru ba. Ba za ka hana kuma a ce da shi Ɗahiru ba. A ƙarƙashin wannan ƙa'ida shine al-aslu fil ismi al-alam, asalin suna alam wane. In ka ɗauki Zakawan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi daraja, shi yasa baban ka yasa maka suna ya ishe ka. In kuma ka samu wani ƙarin bayani akan kaman abin da ke nema sai ka haɗa da shi, amma wannan da ya ishe ka, Zakawan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wallahu alam. Na'am.
Na malam, sai mai tambaya ta gaba ya ce yana zaune tare da iyalinsa sai rigima ta kaure a tsakaninsu. Ta nemi ya sake ta, amma da ya sake ta, ta nemi saki sai ya sake ta.
Na'am.
Da ya sake ta bata tafi gida ba. Bayan ta yi nadama bai furta mata ya dawo da ita ba, sai ya neme ta. Ko akwai matsala a cikin aurensu? Shine tambayar.
Yake cewa
Daga Usman da ke ƙasar Libya.
To abu ɗaya ne kawai, saki nawa kai mata shine ba mu sani ba. Idan saki ɗaya kai mata ba ta tafi gida ba, ka huce ko ta huce kuka zo ku sadu, auren ku yana nan kame da ita. Idan saki biyu kai mata ba ta je gida ba, ta huce ko ka huce ka zo ka sadu da ita, auren ku ya koma, kuma ba ku saba Allah ba. Amma kun bar musahabi. Abinda ake so a musahabi, yanda ka ce na sake ki, to kuma ka gaya mata na dawo da ke, ko ka gaya ma waliyinta. To idan wannan bai yi ba, bai samu ba, wannan saduwa da ita duk ya kori wancan. Ƙarshen gaya auren kenan can ka tunkara. Wannan ko ma ba a ce ka da ita ba, kowa ma ya sani. Abu ɗaya ne, to kaya mata saki uku kuma ka zo ka sadu da ita, to wannan shine kayi haramun. In kaya mata saki uku, Allah ya ce babu saduwa kai da ita, babu aure sai ta je ta auri wani. In sun ɓata daga baya, kana dama in ka yadda ka yadda ku sake aure. Amma matuƙar saki uku ne, ka yi haramun. In kuma saki ɗaya ne ko biyu, to wannan auren ku yana nan. Amma ko gaba sunna ce mustahabbiya ka gaya mata na dawo da ke, ko ka gaya waliyanta na dawo da ke. Wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sunna mustahabbiya. Amma saduwa da ita ba tare da ka gaya mata ba, ai ya ma wuce ka gaya mata, tunda ka sadu ita ya wuce ka gaya mata. Matsala ɗaya ne in saki uku shine matsala aurenka, amma in saki ɗaya ne ko biyu babu komai, kuma wallahu a'lam.
Shi ko Malam Shu'aibu ya mai cewa yake, malam, namiji zai iya biya wa kansa buƙatar hannunsa?
Na'am.
Tambaya yake.
Gaskiya baya halatta yin haka, haramun ne. Abinda Annabi rahama yake cewa irin wannan nakihul yadi, masu auren hannu, nakihul yadi. Musulunci bai yarda da wannan ba. Baya maganin sha'awa wannan, kuma baya kare sha'awa, sai dai ƙara maka sha'awa. In dai dan sha'awar ta sauka ne, to zuga ta kake yi tunda ka bar shari'a. Kuma za ka iya samuwa da ka ima da cutuwa. Kuma na biyu kuma za ka yi hasara wannan maniyin. Ana halitta ɗan adam ne da ruwan maniyi. Kuma in ka saba da haka, auren ma ba za ka yi sha'awa ba. Kuma auren nan da shi ake gina al'umma. Kuma na biyu, ainihin in Allah ya kaddara wani maniyin da za a samu wani malami da shi, haka Allah ya kaddara, ko za a samu wani attajiri zai taimaki ƙasa da al'umma ko addini, ko za a samu wani mai mulki zai ceci al'umma a cikin mulkinsa, ka zubar da shi a banza, nan ma ka saki layi. To almuhimmi a dunkule dai tambayar ka, yana halatta baya halatta? Musulunci ya hana, manzon Allah ya hana mutum ya ranga, shine nakihul yadi, mai auren hannunsa, haramun ne a musulunci, sai a kula, kuma wallahu alam.
Wani bawan Allah kuma cewa yake, malam, menene hukuncin cin kuɗin waƙa?
Waƙar ta halarce, abin da ya halatta a yi ya halatta a ci lada a kan sakamakon. Waƙar ta haramun ce, abin da ya haramta a yi haramun ne a ci kuɗin wannan sakamakon wannan aikin na haramun. Akwai waƙa ta hala, akwai ta haramun. Akwai waƙe, akwai waƙa. Duk waƙar da iya binciken ka mizmarin shaiɗan da kayan kiɗa na shaiɗanci ake wannan waƙa, ita haramun ce, to karɓar kuɗinta ma haramun ne. Amma yabo, waƙe irin na malamai masu ƙasida suna yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tare da kan hududu shari'a, akan ƙa'idojin shari'a, wannan babu laifi, babu laifi. Yusuf ibn Alwar yana cewa babu malamin da ya cika ya batse sai ka je na waƙe a musulunci.
Ko da Qur'ani ke cewa wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin, waccan waƙa ce ta haramun, ita cewa ita Allah ke gaya manzon Allah bai koya masa ita ba, ko bai ce yayi ba, ko bata dace da shi ba. Amma waƙa ta addinin musulunci manzon Allah ta dace da shi. Yana da Hassan, yana sai Abdullahi dan Rawaha, don sahabbai ne masu kima, mawaƙansa ne. Kuma shi ma ranar da aka gina badalan Madina ya ɗaga baki ya ce Allahumma laula anta mahata daina wala tasaddaqana wala sallaina fa anzala sakinata alaina wa sabbitul aqdama illa qina. Waƙa ce. Sahabbai suna amsa suna cewa nahanu bai'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abadan. Allahumma ya Ubangiji, in ba dan kai ba, ba za mu yi sallah ba, ba za mu yi sadaka ba. Sadaka musulunci baiwa ce ta Allah. Allahumma laula anta ma hata daina, in ba dan kai ba Allah ba za mu samu shari'a ba. Kyautar ka rahama ka ta samu ka zama shari'a. Wala tasaddaqana wala sallaina, ba za mu yi sadaka ba in ba dan falalaka ba, ba za mu yi sallah ba in ba dan falalaka ba. Fa anzala sakinata alaina, Allah ka saukar mana da natsuwa. Wasabbitul aqdama illa qina, in kafirai sun faɗo mana Allah ka tabbatar da mu, mu ci nasara, mu kwaci kanmu, mu kare addinin a gurin su. Da waƙa yi wannan. Sahabbai suna amsa suna cewa nahnu bayu Muhammadan alal jihadi ma baqina abadan. Mu muka yi mubaya'a ga manzon Allah, za mu kare addinin Allah iya rayuwar mu. Saboda haka irin wannan waƙe ya tabbata a musulunci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma waƙa ta banza ta abubuwan rudi na shedan, wa shu'ara yattabi'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahmun, haka Qur'ani ya ce wannan su ne haramun.
Akbar.
Ita ce wa ma allamnahu shi'ra ma yanbaghi lahu, kuma wallahu alam.
Sai mai tambaya ta gaba shi kuma yake cewa sunansa Khalifa Abban Suhailat da ke ƙasar Libya. Malam, fitar da maziyi yana lalata azumi?
Amsa, fitar da mazi baya lalata azumi, amma yana karya alwala. Amma kuma me akwai gudunmuwar da ka bayar maziyin ya zo? In akwai gudunmuwar ka ko ta yawan kallo ko tunani ko tabawa har ya zo, ka saba wa Allah, amma azumin ka bai kare ba. Amma in ka sake maniyi ya zo, ka karya azumin ka kuma ka saba wa Allah, sai ka yi kafara 60 kuma sai ka rama wannan ƙwaya ɗaya kuma ka saba wa Allah. Amma maziyi, mujarradin maziyi, wannan baya karya alwala. Amma in akwai gudunmuwar ka ne ya zo ko ta hanyar kallo ko tabawa ko yawan tunani, ka saba wa Allah kuma azumin ka yana nan, kuma wallahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba kuma yana cewa shin malam, mutum zai iya yin amfani da maganin tazarar haihuwa idan matarsa na haihuwa da wuri? Daga Mamman Sani Potiskum.
Ƙila yana nufin akwai matsala ko akan jinjirin ko akan matar, don haka ne ya halatta a yi tanzimin nasl, ya halatta a musulunci. In kuma babu illa a jikinta ko ɗan da take haifa, baya halatta shi ma kai haka, kamar Allah ya hukunta kansa a kanka. Amma idan akwai illa akan ita matar ko akan jinjirin da ake samu, ko kuma jinjirin da za a tarar da wani ya tarar da wani bai isa a yare shi ba kuma a cire shi ya samu da rashin lafiya, to ya halatta, fatawan malaman duniya ya halatta a yi tanzimin nasli.
Na'am.
Akwai tanzimin nasli, akwai inqida'in nasli, ba ɗaya ba ne ba.
Na'am.
Dakatar da haihuwa gaba ɗaya haramun ne a musulunci.
Na'am.
Na hannu narzuqukum wa iyyahum, mu Allah muke azurta ku, mu ba ku abinci, muke azurta kuma ƴaƴan da za ku haifa ko sun kai 100.
Allahu akbar.
To amma wannan shine inqida'in nasali, yanke haihuwa gaba ɗaya, a dakatar da a toshe ta gaba ɗaya kwandam, haramun ne, sai in akwai illa akan matar. To sai ainihin tanzimin nasal, tsarin haihuwa, haka ma ake faɗa da Hausa, tsarin haihuwa, to shine tanzimin tazarar iyali, to shine tanzimin nasal.
Tazarar iyali. Na'am.
Ya halatta a musulunci tsarin haihuwa ɗan yi irha'i, a dakatar da ita, yawwa, ya girma, matar su samu lafiya, ta samu ƙarfin jiki.
Ɗan yaro na farko ya girma kenan?
Harka ce ta ilimi kuma Allah ya ba ɗan adam shi, babu laifi a musulunci. Shine a yi ko tarbiyya da sauran mu'amalar rayuwa dai, yanda shi musulunci bai da ko ma ja'ala alaikum fi dini min haraj.
Ko wajen tarbiyya da sauransu abubuwan.
Musulunci babu kunci ba takura. In kaga kunci ko takura ko tashin hankali a musulunci, musulmi ne suka kawo shi, amma ba Allah ya kawo shi ba, ba kuma manzon Allah ya kawo shi ba.
Na'am.
Kawai daga su'ul fahami, mummunar fahimta ta kuskure ta addini, sai a kawo mutane abin da zai wahalar da su. Amma wallahi musulunci gaba ɗayansa ya ginu ne akan ka'ida biyu: dar'ul mafasid Wa jalabil masalih, a kauda barna cikin jama'a, a janyo wa jama'a alheri, shine musulunci. To in tsarin iyali ne domin illar yaron ko matar ya halatta. Dakatar da haihuwa don a more duniya ko kar a ɗauki nauyin 'ya'ya haramun ne a musulunci, kuma wallahu a'lam.
Malam. To mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin wanda ya biya sadaki kafin a ɗaura aure ya sadu da matar har ta samu ciki? Shin ɗan zai ci gadonsa?
Daga ina nan ya tsaya?
Nan ya tsaya.
Amsa, zai ci gado. Amma maganar kusantar mace don ka ba da sadaki ba hujja ba ne ba, sai an koma urfi, al'adatul muhakkama. Al'adar ku idan an ba da kuɗin sadaki shine ɗaurin aure, to ya halatta zama matarka. Idan al'adar ku an ba da kuɗin sadaki sai a ce sai wata na gaba ko wata 6 ko 5 ko shekara za a yi ɗaurin aure, idan haka ne to haramun ne ka sadu da wannan matar.
Na'am.
Dole sai an koma al'adiyya. A cikin bina'in mazhaba da aka gina malikiya akwai al'adiyya, gini akan ɗabi'a ku, in ba haram ba ce sai Allah ya goya mata baya. Ga sadaki, to yanzu me yake nuna? Wannan ta zama tawa ne, amma lokacin kusantar ta bai yi ba, sai lokacin yayi za a kira mutane a sanar da su, a taro a ɗaura aure a addu'a. Amma me ake nufi yanzu? Ba rabon wani, an riga an raba wani da ita, shine an karɓi sadakinta. To in kun gina ƙasar ku ko ƙabilar ku da wannan, to akan haka za a gina. In kuma ɗabi'ar ku in an ba da sadaki ya zama ɗaurin aure, shikenan gurin Allah ta halatta gurin ka, kuma wallahu a'lam. Sai magana ɗacewa za a yi gado, za a yi gado.
Shi kuma na'am. Ɗan zai gaje shi?
Ko da an saba idan an ba da sadaki ɗaurin aure sai wata gaba ko wata 2 ko 3 kasa da ita ta samu ciki, wannan yarda iyayen da darajar sadakin ya halatta ɗan cewa ɗanka ne, ya halatta masa gado, ya halatta ɗanka ne, saboda wannan shubhar kusancin muƙaraba auren cika ne kawai bai ba, amma kusanta auren da ainihin alaƙar auren da shubhar da ta sa ka saje ta auren ce, to shi ke nuna ɗan naka ne, kuma ɗan nan zai gaje ka, za ka gaje shi, kuma wallahu a'lam.
Ya halatta masa gado kenan. Na'am, na'am. Kuma inda sadakin ma malam alal misali ai ba zai ji kunyar a ce an kawo ɗan gidansu ko an ce ya riƙe shi ba ko da aure bai tabbata a tsakanin inda.
Wannan aiki daga ɗabi'ar mutanen ne. In urfin ku, wasu urfin su koma zina aka yi baya jin kunya. Wani ɗabi'a wani da ƙabilarsa da imanin su, wani ko ɗan zina ne aka kawo ba kunya ake ji ba. To Allah kare mana imani.
To malam mai tambaya ta gaba kuma cewa yake ya ji an ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ummarsa za ta ke tambaya kenan bai faɗi sunansa ba.
To ko ma me yake nufi dai, magana kala uku ce. Yahudawa za su kasu kaso 71, Nasara za su kaso 72, Musulmi za su kaso 73, haka hadisin ya zo. To musulmi kaso 73, kaso 72 duk 'yan wuta ne, kaso ɗaya ne kawai 'yan aljanna. Sahabbai suka ce su wane ne kaso da ɗayan ne? Yake cewa duk wanda ya bi ni da abin da na zo da shi yana cikin wannan kaso ɗaya. Duk wanda ya bi Qur'ani da sunna yana cikin wannan kaso ɗaya, ɗan aljanna ne. To sai shi mai tambaya yake cewa ƙarƙashin wannan hadisin to yana nuna a cikin Nasara ko Kiristoci akwai 'yan aljanna? Shi hadisin ba nan haka ba haifa ba.
Ƙwarai ƙwarai.
Labari ya bayar can sun kasu, mu kuma nan gaba za mu kasu. Su wancan an mayi sun kasa sun kasu, labari ne wanda ya wuce, mu kuma nan gaba za mu kasu kaso 73 har sai mun wuce su.
Su da ma can na'am su da ma a kashen suke tuntuni. Na'am, na'am. Har mun wuce su da guda ɗaya. Eh, mun wuce su.
Amma duk wannan kasan ɗaya ne masu tsira gaban Allah ranar alkiyama, masu riƙe Qur'ani da sunna. To amma shin cikin Nasara akwai 'yan aljanna? Akwai, Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
Wannan ba a hadisin ba ne, can wani guri Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
A cikin ahal kitabi akwai masu amana, akwai masu kaza, akwai masu kaza. To amma fa sharadi ɗaya, sai ka bar waccan shari'a ka dawo ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine kawai ka'idar. Da dama ya san rabota.
In sun shiga musulunci sun rabauta.
Wannan ma manzon Allah ce ya aslim taslim yutika Allahu ajra marratayn. Irin sun ne wancan Yahudu da Nasara, manzon Allah ya tura musu wasiƙa ya ce ku musulunta ku kuɓuta gaban Allah, sai Allah ya ba ku lada kashe biyu, ya ba ku ladan biyayya ga Annabi Musa in ku Yahudawa ne, kuma ya ba ku lada kun bar waccan shari'a zuwa na kun bi ni, ko ya ba ku lada kun bi Annabi Isa idan Nasara ne, yanzu kuma zuwa na ya dakatar da waccan shari'a kun batta kun bi ni, to sai Allah ba ku lada can ya ba ku nan. To amma fa idan kasa kafa ka take, haka yake daidai da wanda ƙasa aka canja kuɗi a ƙasa, Ƙasar ta yadda wannan kuɗi nata ne, amma ta yi canjin kuɗi. To wannan kuɗi tsohon kuɗi ya daina aiki. Haka shari'ar Allah ya turo manzon Allah, duk shari'a ta daina aiki. Yanda ka yadda na ana dakatar da kuɗin ƙasa ta ce ta yadda an canja kuɗi, kuma ka yadda dole, to wancan ma dole ka yadda. In baka yadda ba, to ka fito da kuɗin wannan ƙasa ka ce za ka je ka sayayya, za a ba ka ƙwaya?
Ba mai sayar maka.
Ba wanda zai ba ka kuɗi, kila ma hukuma ta kama ka.
Na'am.
In ba a kama ka dai ba wanda zai ba ka kaya. To haka duk wanda manzon Allah bai sa mashi hannu ba a sitamfin aikin shi daga radda ya bayyana zuwa har Allah ya naɗe ƙasa, kayi aikin banza, Allah ba zai saurare ka ba. Wannan shine, wallahu a'lam.
Sai wani bawan Allah da yake cewa ya nemi auren wata mata wadda ba musulma ba, sai ya samu amincewar iyayensa, nata ma suka amince. Baya ga haka sai suka buƙaci ya zo ya yi duk wani al'adunsu da ake yi na aure. Da ya cika al'adun har sadaki ya biya, sai ce to suka ce to yanzu kuma ta zama matarka. Wata rana kawai sai ta zo ziyara wurinsa, a yanda ya ce ta zo ziyara wurinsa sai mu'amalar aure ta shiga tsakaninsu da shi da ita har ta samu ciki. Shi ne ce to yaya matsayin aurensu?
Ba nasariya ce ko ba yahudiya ko kuma ba ma, to wannan matsala take.
Bayanin da bai ba kenan.
Sai mu baka amsa biyu. Idan Ahlul kitabi ce, ba yahudiya ce ko ba nasariya, ya halatta ka aure ta. Amma kuma duk da haka ya halatta ba ce aka kai ba. Ya halatta daban, an ce kai daban. A gane wannan bambanci. Dan abu ya halatta ba komai ya halatta ake so kai ba. To idan ba yahudiya ce ko ba nasariya, ya halatta karin su ne Ahlul kitabi. Amma idan mai bautar wuta ce ko gumaka, to wannan su babu aure tsakanin su, ba a auren su. Ita ce mushrika, mai bautar gumaka ba a aurenta. Wancan kusanci da littafin, ba ma su ne ai kuma san hakan take, mushrikan kenan.
Ko ba ma gujiya ko malam? Na'am. Na'am.
Wancan darajar littafin a Taura ko Injila suna haɗuwa wani gurin da Qur'ani, wani gurin kuma a dakatar da hukuncin wancan a kawo wannan. To shi yasa Allah ya halatta. Amma in mushrika ce kai tsaye babu aure, ko iyayenka sun yadda ko iyayenta sun yadda ko kowa ya yadda, Allah bai yadda ba, haramun ne a wannan auren. Kuma wallahu a'lam. Ba mu je maganar ma wai maganar ciki ko wane ne ba, a auren ma babu.
To ga masu na'am. Eh, ba a yi bikin ba dama wannan al'amarin ya shigo ciki, sai ce ya matsayin aurensu.
Yawwa, yawwa, to babu, babu. In dai mushrika ce. Amma Ahlul kitabi ce, Yahudu ba Yahudiya ko ba Nasariya, ya halatta a musulunci ka aure ta, amma musulunci ba so yake kai ba. Ya halatta daban, ana so ka yi daban. Ka je ka aure 'ya'yan musulmi irin ka wanda komai naku iri ɗaya ne. Domin abin sa auren wacce take Ahlul kitabi ya halatta, to idan ta haifi ɗa fa yana da haƙƙi abin da ta haifa ya mata biyayya, kana da haƙƙi maka biyayya. To idan ta bi ta can akan nata addinin, jininka ne, yaya za ka yi?
Za ta iya yiwuwa in za ta coci ta ce sai ta je da ɗanka.
Dole to za tana da yaro ƙarami za ka ce abin nan. To shi yasa musulunci ko ya halatta abu a ake yi ba, yana so ka duba maslaha. Kuma wallahu a'lam.
Maganar azumin, za mu yi maganar azumin sitta Shawwal malam da kai a lokacin da muke gabatar da wannan shiri, amma kafin nan bari mu sanar da masu sauraro za su iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar 08096399266.
Na
Ita ce lambar da za su iya tuntuɓar mu ga masu neman ɗaukar nauyin shirin ko kuma su yi tarayya da su a ladan wajen ba da gudunmawarsu a wajen shirin. Kamar waɗanda suke turo tambayoyi kowane lokaci muna godiya. Mujallar Matashiya tana godiya matuƙa, kuma za ku iya samun mu a YouTube a Mujallar Matashiya, inda kuma a gizagizan sadarwa za ku same mu a matashiya.com. Shine wuraren da za ku haɗu da mu, ku gan mu kai tsaye, ku ga abubuwan da suke gudana. To malam, dangane da azumin sitta Shawwal da ake ta yi, ana da wasu maganganu, mutane suna ta turo tambayoyi, tunda tambayoyi ne muna tsakiyar watan, ya kamata a ce mun yi tambaya ga ku masana a sanar da su cewar ga yanda azumin yake, ga kuma irin wasu maganganu da ake fitar da su suke zaga suna sa wa mutane shakku dangane da shi watan kansa da azumin na Shawwal gaba ɗaya da ake, to suna da shakku, wasu suna raba ƙafa biyu, wani ya ce bai halatta ba, gashi nan dai maganganu daban-daban, maganganun da suke yamutsa hazo kenan a yanzu haka.
na Shi dai azumin sitta Shawwal. Haka. Haka.
Me za ka ce?
To game da abin da ya shafi azumin sitta Shawwal, sitta Shawwal azumi ne wanda manzon Allah ya shar'anta. Manzon Allah shi Allah ya turo mana da wannan shari'a, to ya zo da azumin sitta Shawwal. Hadisi Imam Muslim da sauran malaman littattafan sunna sun kawo ruwaya. Manzon Allah ya ce duk wanda ya azumin Ramadan ya zo ya bi Ramadan da ƙwaya shida a watan Shawwal, zai rayu kamar ya shekara yana azumi.
Baɗi ma sai kai Ramadan ka bi Shawwal da guda shida, shi ma kaman ka shekara kana azumi. Idan ka rayu a haka, kamar ka yi rayuwa ka kakaf cikin azumi ne. Wannan daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To an samu wasu 'yan uwa ɗalibai ko malamai sun ba da fatawa da ko ina ana ta bugo mana akan cewa wani malami ya ce ainihin wannan azumi bida'a ne. Gaskiya wannan fatawa tasa mun fi sa ran kuskure ne irin na bani Adam ya same shi, domin kullum Adam hadda, duk ɗan Adam kowaye yana kuskure, babu wahaluki. Ibn Abbas caye la nuzakki ahadan min hadhihi al-umma illa nabiyaha. Mu wannan al'umma ba ma tsaftace mutum ɗaya mu nuna wanda bai da kuskure, ya ce wallahi sai mutum ɗaya shine annabin ita wannan al'umma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ba annabin ta ba, ya ce wallahi Abubakar yana iya kuskure, Umar na kuskure, Usman na kuskure, Aliyu na kuskure, waye ba zai ba? Sai haka muna fassara cewa wanda ya ce azumin sitta Shawwal bid'a ne, wannan a'a kuskure ne na bani Adam ya same shi. Abin da yake asali, Imam Malik ya ce ainihin da shi da mazhaba suna kallon cewa azumin Ramadan farilla ne, azumin sitta Shawwal sunna ce mustahabbiya, cewa in ana haɗa sitta Shawwal da Ramadan, kar awam wanda ba su da ilimin addini nan gaba su mai da azumin Ramadan 36. Akan haka mazhaba da wasu suke ganin cewa makaruhi ne yin wannan. Cewa suka yi makaruhi ba wai bid'a ba. In ka ce bid'a ka ce haram ne. Shi makaruhi daban, ita bid'a a cikin haramun tana cikin manya-manya. To saboda haka ya tabbata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi azumin sitta Shawwal. In ka ji wani ya malami ya faɗa, ka kaddara bani Adam ne zai iya kuskure, amma hadisi ko cewa Imam Malik bai san hadisin ba, wannan ba hujja ba ne. Imam Malik ba wahayi ake masa ba, malami ne mai tsoron Allah taƙi. Ka duba Muwadda, akwai balagana, akwai balagana cikin Muwadda ya kai kusan 600 balagana, ana ce shi balagati Malik. Labari ya zo mana a ƙa'idar ilimin hadisi bai tabbata ba, amma Yusuf ibn Albar babban malamin Malikiya duk sai da ya samu wasu isnadi suka tabbata, ƙwaya huɗu ne kawai bai samu ba. To haka ake kare fatawa ta magabata. Kuma Imamu Shafi'i da Abu da Imam Malik da Ahmad bin Hassan ce in sahal hadisi fa huwa mazhabi. Mu ko ba ma da in kun ji hadisi ya tabbata ko muna lahira shine mazhaban mu. To kaji Imam Malik mazhabarsa ayi azumin sitta Shawwal, tunda hadisi ya tabbata in sahal hadisi fa huwa mazhabi. Saboda haka wannan fatawa kuskure ne na bani Adam wanda kowa ma zai iya yi, ba wanda ya wuce kuskure. Saboda haka mutane ayi azumin sitta Shawwal domin a samu yarda Allah, a samu wannan falala kaman ka shekara kana azumi. In kai azumin Ramadan 30 kayi azumin wata 10, in kayi shida a cikin Shawwal kaman kayi ainihin guda 60 ne, ya zama 360 shekara ta cika. To Allah ka ba mu dacewa. Na
Tambaya ta ƙarshe ita ce daga wani bawan Allah, ya ce ya ji ana cewa idan mutum ya mafarki da sarkin garinsu ko sarki na wani garin, za a yafe masa ko za a yafe masa zunubansa na kwana 40. Shi kuma wannan tambayar dai, wai shin haka ne? In ji mai tambaya.
yawwa, ba haka ba ne.
Shin
Babu inda Allah ya faɗi haka, babu inda manzonsa ya faɗa, kuma dama ka ce an ce, wannan shi ake cewa ƙila wa ƙala jita-jita. To kowa ka gani ai sai kana da imani da shi. Ko ka manta wasu sun ga manzon Allah sun yi zamani da shi ba su imani da shi bai masa amfani ba. Ba wai a bacci ba, mubasharatan mu shafa hatan baki da baki sun yi magana da manzon Allah ba ta masa amfani ba. Sun gan shi ya gan su, kai wani ma ya je yana karatu amma da bai imani da shi bai aiki da abin da zai shi ba bai masa amfani bare kuma wanda ya gan shi bacci kawai sai a dan kaga wani basarake. Wannan maganganu ne kawai na firan mutane, ka rabu da su, ka riƙe Qur'ani da sunna ka zauna lafiya.
tatsuniyoyi.
Ai tatsuniya ce kawai, wannan shine zaman lafiya.
To malam, muna godiya matuƙa.
Wallahu alam.
A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna fatan alkhairi ga masu turo mana tambayoyi. Za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar 08096399266. Sai kuma a YouTube za ku same mu a Mujallar Matashiya. A gizagizan sadarwa kuma za ku iya samun mu a matashiya.com. Kamar yadda muke ta nanatawa, masu ɗaukar nauyin wannan shiri ko masu son su kawo gudunmawa a tare a cikin ladan, Za su iya tuntuɓar lambar wayar dai kamar haka: 08096399266. Su ne lambobin, ko kuma ita ce lambar da za ku iya tuntuɓa domin ku ji ko ku sadu da mahukuntan wannan mujalla ta Matashiya domin ku kawo agaji ko kuma ku kawo gudunmawarku a cikin wannan shiri. Malam, ai sallama da ga masu sauraro.
To sai lokaci na gaba kuma, da fatan kamar yadda Malama Jamila ta faɗa, wannan aikin addinin Allah aikin Allah ne, kowa wakilin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah ce ballighu anni walau ayatan, saƙon da Allah ya turo da shi ko hukunci da yake isar mun da shi. To duk wanda ya samu dama ya zo mu haɗu mu isar da saƙon manzon Allah, tunda yana shiga sasannin duniya ko ina. To wani aikin dole sai da kuɗi, kowa ya san haka. To in ka samu dama za ka iya zuba jari, ka zo ka samu MD, ku kama ku isar da saƙon Allah. Mu za mu ci gaba da faɗar abin da Allah ya sanar da mu, kuma ku kama ku isar da shi inda zai je, domin mu tabbata wakilan manzon Allah ranar alkiyama. Sai karo na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda malam ya ce, ni ɗalibar malam ce ba wai malama ba. Muna neman sani, da fatan Allah ya ƙaro basira. Malam, mun gode.
To masha Allah.
Allah ya saka da alheri. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri.
Amin.
A madadin shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim, wanda shine ya kai goro ya kai mari ya ga ya sada mu da ku kuma ya samu kammaluwa yanda ya kamata. Mu kuma da muka gabatar da malam muna masa fatan alheri, Allah mai da shi gida lafiya. Ni Jamila Sulaiman Ali da na karanto tambayoyi nake fatan mu kasance lafiya sai shiri.
محمد صلى